Ba ni aron wayarka shi ne sunan labarin da yau za mu ba ku a wannan gidan namu na Habib 24 TV. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV. Kamar dai kullum, ni ne ɗan uwanku Habib da Abdallah. Gajeren labari ne mai ɗauke da darasi a cikinsa. Muna zazzaune a farfajiyar asibiti muna jiran likitoci, wani a gefe yana surutu kamar carki. Jim kaɗan wani da ke gefe na ya tashi ya shiga cikin ofishin likitoci na huɗu, consulting room 4. Na yi mamakin shigarsa don ban ji an kira shi ba, kamar minti ɗaya sai gashi ya fito gadan-gadan. Ya tunkaro ni rai a ɓace. Yana zuwa ya miƙo min hannu. "Ban aron wayarka." Na noƙe kai. "A'a." Hankalin mutanen da ke wajen ya yo kaina. "Me yasa?" "Saboda bana bayar da aronta." Ai shi ne na ce saboda me? Shi wannan mai surutun yake tambaya ta. "Saboda sirrina da tsarona duk suna cikinta. Ni fa ba hotonka zan buɗe ba. Kira zan yi gida a kawo min wani katina da na manta, sai da shi likita zai gani. Eh, duk da haka ba zan bayar ba." "Haba bawan Allah, kana musulmi ba za ka taimaka wa ɗan uwanka musulmi ba?" Mai surutun nan ya ƙara tsomo baki. "Musuluncin ne ya bani damar ga in yi taka tsantsar kar in zama shaka tafi." Ga mai surutun ya yi tsaki, ya zaro wayarsa wadda ta fi tawa tsada, yana kaɗa ta a hannunsa. "Mu Allah ya hore mana wayar fiye da taka, bari in taimaka masa." Ya miƙa masa, mutumin ya karɓa. "Na gode, kira zan yi 'yan sakanni." Ya daddana lambobi, ya kara a kunne. Ni kam na ci gaba da rubutun da nake a wayata. Mai surutun da waɗanda yake yi wa surutun suka ci gaba da sha'anin gabansu. Mintuna sama da 20 suka wuce. Na ji wajen ya yi tsit, sai kuma zumbur mai surutun nan ya miƙe. "Bayan Allah, mutumin nan da na arawa wayar nan ina ya yi?" Shi wanda ya ba da aron wayan wannan mai surutun yake tambaya. "Ko yana ofis ɗin likita?" Aka duba baya ofis ɗin. Wasu suka bazama waje. Nan baya nan. Ni kam ina zaune ina yin abin da yake gabana. Mai surutun ya iso kusa da ni. "Malam, ka san mutumin nan da ya ce ka ara masa waya ɗazun nan?" Sai na ba shi amsa tare da kallonsa. Da na san shi ba aro zai nema ba, karɓa zai yi ya kira. Ya ɗora hannu a ka. Na ci gaba da abin da yake gabana. "Kai da ka san shi, ga ai ka ba shi taka wayar ko?" Na tura masa tambayoyi. Ga mai surutu ya ce, "Inna lillahi, wallahi ban san shi ba." "To lallai baka da tsaro bawan Allah, wataƙila ya gudu da wayarka." Wani a gefe ya amsa da faɗin, "Ai tabbas ya gudu da ita." Ga abin da ke faruwa a asibitin nan kenan kwanan nan. Haka kawai sai ka ga mutum hajaran majaram shi kaɗai ko su biyu su nemi ka taimaka musu ka ba su aron wayar su kira, kawai sai su gudu da ita. Idan ma ba su gudu da ita ba, to za su ɗebi bayanan yadda za su kwashe kuɗinka na banki. Inna lillahi, ga mai surutu ya ƙara cewa a karo na biyu. Cewar mai surutun. Na kalle shi, ba tsayawa za ka yi ba nan ba. "To ya zan yi? Ka akwai kuɗi a asusun ajiyarka na banki?" Na tambaye shi. "Da yawa ma, duk jarin hajiya na kasuwanci suna ciki. Duk jarin hajiya na kasuwanci suna ciki." "To hanzarta ka je ka rufe layukanka ko a yi maka sakiyar dabaruwa." Ga ai kuwa abin da ya faru kenan. Domin kafin mai surutu ya ɗauki matakin tsaro sun yi masa tatas. Ba waya babu lalita. To jama'a, sai an lura.
An yi tsaro gwargwadon iyawa, an yi addu'a, sai abubuwa su zo da sauƙi. Allah ya tsare. To, kun ji ɗan gajeren labarin mai taken "Ba ni aron wayarka". Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun kawo muku irin wannan labaran hikayoyin da na faɗakarwa, za ku ci gaba da nishaɗantuwa a cikin wannan gidan namu mai albarka na Habib 24 TV. Na gode,